Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abban ƙasa da ke shi ne a farko, don haka shi ya fara fahimtar abin da ke faruwa. Kasa ƙarasawa ya har sai da su Daddy da Abba suka ƙaraso tsakiyar ɗakin. Su ɗin ma sai a lokacin suka fara fahimtar abin da ke faruwa. Inna lillahi suka shiga ambata cikin tashin hankali. Daddy ne ya isa bakin gadon ya ja mayafi ya rufe Abban tsakiya tare da ɗaura kanshi a jikin shi. Bai ankara ba sai ji ya yi kawai ya saki wani irin kuka mai ɗan ƙaramin sauti. Haka Abbu da Abban ƙasa. Kaf ɗinsu an rasa mai ƙarfin halin rarrashin Yadikko. Kafin wani ɗan lokaci gidan ya hargitse da koke-koke. A lokacin tuni su Daddy sun fara ƙoƙarin haɗa Abban tsakiya. Ummi kuwa ta fi kowa nuna tashin hankali a cikin matan gidan. Duk yadda su Yaya Muhammad da Muhsin suke ƙin zuwa sai ga su a cikin ƙanƙanin lokaci. Sha'aban ne kawai baya nan saboda shi baya ƙasar, dole sai an ɗauki lokaci kafin ya iso. Don ba lallai ne ma ya samu jana'izar ba. Idan ka dubi fuskokin su Adda Zulfa kuwa kai ka ce attaruhu aka daka aka zuba a fuskokin, saboda yadda suka yi ja abinka da farare. Jamila kuwa duk abin nan da ake tana cikin ɗaki ta kasa ko motsi saboda wani irin zazzaɓi da ya rufe ta na tsananin fargaba da tashin hankali. Gani take kawai za a gano ta. Har lokacin kuma bata ga idanun Ummi ba sai kururuwarta da take jiyowa daga can falo. Dan tana ji mata sai riƙe ta suke tana kiran za ta bi mijinta. Kuka Jamila ta saka mai ƙarfi da wani irin ciwo. Ji take ashe da ba rayuwa take ba. Ashe da ba a duniya take ba tunda bata taɓa shiga gwagwarmaya da matsalar rayuwa ba. Kukan take sosai tana ƙara shigewa cikin bargo saboda yadda zazzaɓi yake kuma tsananta a jikinta. Duk wani wanda ya kamata ya san mutuwar a yanzun ya sani. Tuni su Dr. Hisham su ne a kan gaba wajen nuna alhini da tashin hankali. Saifullahi ma yana daga sahun farko wajen sallar jana'izar. Farin kuwa har yanzu bata fahimci halin da ake ciki ba. Bata san komai ba baya ga kukan da ta ga ana yi. Falon Yadikko cike yake tab da mata babu masaka tsinke. Don ma wai a hakan 'yan Jalingo ba su riga sun ƙaraso ba. Yadikko mutum ce mai jama'a, haka ma 'ya'yanta kaf babu wanda bai da fuska da son taimako. Shi ya sa suke da yawan mutane. Shigowar da aka yi da gawar Abba ita ta sa falon ya kuma hargitsewa da kuka. A gaban Yadikko da matansa aka ajiye gawar. Daddy ya ce ku yi masa addu'a zan tafi kai shi gidansa na gaskiya. Ammi da Yadikko ne suka iya tsaida kukansu. An yi masa addu'ar da a yanzun ita ya fi buƙata. Har Abban ƙasa zai buɗe gawar, Yadikko ta yi saurin tare shi. Cikin son fashewa da wani kukan ta ce ba na buƙatar ganin fuskarsa. Don Allah kar wanda ya kuma buɗe shi, ku bar shi haka. Kar ku jagwalgwala masa gawa. Shi kenan Yadikko, ku yi masa addu'a, lokaci na tafiya. Daddy ya faɗa shi ma kamar zai kuma fashewa da wani kukan. Amma sai ya yi ƙoƙarin dakewa tare da shanye hawayensa. Ummi kuwa ta kasa ko da motsi tunda ta kafe a guri ɗaya babu abin da take sai kuka da sambatu. Yayin da duk hankalin mutane ya koma kan gawar Abban tsakiya. Shi kuma Dr. Hisham a nan ya samu dama ya faki idanun mutane ya faɗa ɗakin Yadikko wanda Farin ke ciki. Dube-dube ya shiga yi don son ganin inda Farin ɗin take. Tun yana tunanin zai ganta a cikin ɗakin har ya fidda rai. Babu inda bai leƙa ba. Har su ƙarƙashin gado, bayan labule, banɗaki da su wardrobe. Gumi ya fara sharcewa zuciyarshi kamar za ta ɓullo. Wannan shi ne ya ga samu ya ga rashi. Ina yarinyar nan take, a ina zai ganta? Don ya samu ya cika aikinsa. Wannan wace irin rashin sa'a yake da ita yau? Jin kamar za a shigo ɗakin ya sa shi saurin ɓuya. Jim kaɗan ya ji babu wanda ya shigo, hakan ya sa shi fitowa cikin sanda tare da ficewa daga ɗakin. Tsaye take a bayan gidan cikin shigarta ta kullum. Ba ka ganin komai a jikinta hatta da idanunta sanye suke cikin baƙin glass. Kallon kaiwa da kawowar mutane kawai take, zuciyarta cike da alhini, tana kuma jinjina muguwar zuciya irin ta Nadiya. Tabbas sai na kawo ƙarshen ki Nadiya, ko da hakan shi ne zai zama abu na ƙarshe da zan gabatar a rayuwata.
Ba zan yafe miki ba, kin cutar da rayuwata, kin shiga haƙƙoƙin mutane da dama, ke ɗaya ranki ɗaya. Ban taɓa ganin muguwar mace mai kafirar zuciya irin ki ba. Ina nan tafe gare ki. Ni zan zama silar kawo ƙarshen ki da duk wani mugun nufinki. Ta faɗa yayin da ta zura ɗan ƙaramin farin hankicinta cikin glass ta goge hawayenta. Juyawa ta yi ta bar gurin tare da wani abu a zuciyarta wanda ita kaɗai ta san shi, sai kuma Ubangijin.
Duk inda yake zaton zai ga Farin a cikin gidan nan, ya duba babu ita babu labarinta. Har tsawon wani lokaci kuma bai ji kowa yana cigiyarta ba. Wayar shi da ke ringing tun ɗazun ya kasa ɗagawa ita ta kuma katse shi daga dogon nazarin inda zai ga Farin. Zaro wayar ya tare da danna OK. Muryar James ce ta doki dodon kunnensa. Dr. Hisham, me ake ciki har yanzu na ji ka shiru kuma ina ta kiranka, amma baka ɗaga ba. Goge zufar goshinsa ya yi kana da ƙyar ya ce, James, akwai matsala fa, don wallahi na fi ka shiga tashin hankali. Saboda wannan ta leƙo ta koma da nake shirin gani. A halin yanzu dai duk inda nake tunanin zan ga yarinyar nan in dai a cikin gidan nan ne na duba ba ta nan. Sai dai kuma idan can wani wajen suka ɓoye ta saboda sun san ba ta da cikakken hankali. Katse shi James ya yi da cewa, Dr. Hisham, dole za ka san yadda za ka yi ka cika aikinka. Don a halin yanzu mama na can har ta fara murnar nasarar kawar da damuwarta. Dr. Hisham, dole ka kashe yarinyar nan duk inda take ka nemo ta ka kashe ta. Shi ne kawai buƙatar mu. Daga haka ya kashe wayar ya bar Dr. Hisham sake da baki. Yana bin wayar da kallo. Babu komai. Duk abin da ka yi min daidai kai ne. Ya faɗa yana mai da wayar cikin aljihunsa. Wasa-wasa yau kwana 3 da mutuwar Abban Tsakiya. Jamila kuma na kwance tana fama da mashashshara. Haka kuma Dr. Hisham na yawo saƙo da lungu ko zai yi katarin ganin Farin. Shi abun ma har mamaki yake bashi, yayin da tsoro kuma yake son shiga cikin zuciyar shi. Saboda tunaninsa ko dai wani ne ya harbo jirginsa. To amma idan ya yi tunanin cewa ko Ummi bata san da abin da yake shirin aikatawa Farin ba, sai ya samu nutsuwa. Tunda ya san babu yadda za a yi iska ta ɗauko wannan sirrin tun daga ofis ɗinsa ta kawo cikin gidan Suleiman Jalingo. Da ƙarfin shi ya shiga ciki cigiya da ci gaba da lalube ko zai samu ganinta. Zuciyarta cike da kewar gida da mahaifiyarta, ta san da a ce tana gida kusa da uwarta, da yanzu ana nan ana tattalinta kamar wata jaririya. To amma yanzu dube ta, yau kwana 3 tana kwance amma bata samu darajar ko kallo daga Ummi ba. Tunda dai ta riga da ta cika mata burinta, ai ta gama amfani a gurinta. Amma dai a ganinta ko darajar zaman tare ba ya sa Ummin ta watsar da ita haka ba. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa ta mai da idanunta ta lumshe, tana jin wani irin bugun zuciya. Tunda ta yi wa Abban Tsakiya allurar nan kwata-kwata ba ta da sukuni. Ummi ce ta shigo tare da tsayawa a kanta tana dubanta kafin daga bisani ta magantu da cewa, Jamila, wannan kwanciyar ba za ta kai ki gaci ba. Tunda dai komai ya riga ya faru ai ina ga duk wani abu da za ki yi daga baya ne. Ki tashi ki karɓi magani ki sha don na san babu abin da yake damun ki sai zazzaɓin fargaba da rashin sabo. Tashi Jamila ta yi tare da ɗan jingina da makarin gadon. Sannan a hankali cikin sanyin murya ta ce, wallahi kin cutar da rayuwata Ummi. Soyayyar Benja ba ta amfane ni da komai ba illa masifar da ta janyo min cikin rayuwata. A da kafin na san ciwon kaina, kafin na san asalin yadda rayuwar take, kafin na tashi daga Jamsi na koma Jamila, gani nake yi duk wani abu mai sauƙi ne in dai akan Benja ne. Kuma gani nake zan iya aikata shi hankali kwance ba tare da waiwaye ko nadama ba. Hannu ta sa ta ɗan sharce hawayen da suka ƙi tsayawa da zuba daga cikin idanunta. Kana ta ci gaba da cewa, ban ga amfanin irin soyayyata da irin soyayyarki ba. Babu komai a cikinsu sai son zuciya da aikin nadama. Na koyi darasi a cikin wannan duniyar kuma na samu wani ƙarin haske wanda a baya ba ni da shi a cikin rayuwa da zamantakewa ta yau da kullum. Ko iya nan kika bar ni Ummi, na karantu wallahi. Na karanta darussa masu yawa kuwa. A yanzun kuma ba na buƙatar ki haɗa ni da Barista Benja domin Haɗuwata da shi ban san wace irin matsala zai kuma jawo wa rayuwata ba. Iya wannan ma ya isa. Amma ki sani, ba zan koma US ba har sai na ga abin da zai razana rayuwarki da duniyarki. Sai na ga abin da zai kawo ƙarshen tuggunki. Don na san zalunci ba ya taɓa dawwama. Daga haka ta ture bargon da take ciki ta zura slippers, kana ta shige toilet ta bar Ummi sake da baki da kuma magani a hannu. Sai da ƙarar rufe ƙofar Jamilar ya ankarar da ita, sai kuma ta yi murmushi tare da yin watsi da maganin, sannan a hankali ta ce, "Ta fi nono fari. Sai ki zauna ki sha kallon yadda zan yi da tawa soyayyar. Za ki yi kallon takaici ne kawai, amma ba wai ki yi kallon yadda rayuwa za ta maida ni ba. Idan ma da yanda za ta maida ni bai wuce Laila Majnun ba. Ni kam na zama ciwon ido, babu wani da ya isa ya ga ƙarshena, sai dai ni na ga tashi." To ai sai ki zauna ki yi jiran duniya, Hajiya Nadiya. Cikin nishaɗi ta fita daga ɗakin tana jin zuciyarta fes saboda yadda rayuwa take gara mata. Komai ta sa a gaba sai ta cimma sa. Ba ta da wata damuwa ko fargaba. Nasara kan nasara shine abin da take ci gaba da fata wa rayuwarta. Duban Yadiko ya cikin damuwa wadda ta kasa ɓoyuwa har saman fuskar shi. Ya ce, "Yanzun Yadiko ba za ki sanar da ni inda Farin take ba?" Saifullahi, ka yi haƙuri, a yanzun babu wanda zan iya nuna wa inda Farin take. Saboda ban yarda da kowa ba, ban kuma amince da kowa ba. In dai a kan Farin ne. Har ni ma Yadikkon ba ki yarda da ƙaunar da nake wa Farin ba? Ba haka ba ne Saifullahi. Kawai dai ina faɗa maka iyakacin gaskiyata ne. Rayuwar Farin ta zama abar farmaki da nema cikin dare da safiyar wasu mutane da ban san ko su waye ba. Don haka na ɗauki matakin janye Farin daga cikin wannan duniyar zuwa wata duniyar ko za ta samu salamar zuciya da rayuwa. A halin yanzu Saifullahi, ko mahaifiyar Farin ba ta san inda na kai ta ba, bare kuma mahaifinta. Don haka ka yi haƙuri, idan lokacin da na ƙayyade na fitowarta ya yi, za ka ganta har ma ka nemi soyayyarta. Ga mamakin da Saifullahi kuka ya sa sosai kamar wani ƙaramin yaro. Cikin kukan yake cewa, "Yadikko, a rayuwata ban taɓa cin karo da abin da nake so nake ƙauna kamar Farin ba. Nesanta ni da ita kuwa yana daidai da rasa rayuwata. Ki yi min rai Yadiko, ki ba ni damar ganin Farin ko da sau ɗaya ne tak." Sosai Yadiko ta ji tausayin Saifullahi, to amma ya ta iya? Hanyar da ta bi ita kaɗai take ganin ita ce mafita ga tseratar da rayuwar Farin ga maƙiyanta da masu son ganin bayanta. Cikin taushin murya ta ce, "Saifullahi, ka yarda da ƙaddara. So bai taɓa kisa ba sai idan kwana ya ƙare. Don haka kai ma son Farin ba zai kashe ka ba idan har kwananka bai ƙare ba. Ina so ka zama jarumi, kuma na yi maka alƙawarin duk ranar da Maryama ta dawo ni da kaina zan neme ka, ka zo ka nemi soyayyarta." Daga haka ta miƙe ta bar falon, don idan ta ci gaba da zama a gurin Saifullahi zai iya karya mata gwiwa har ya yi nasarar rusa mata tsarin da ta ɗauko na neman mafita. Ya jima zaune a falon ba tare da ya iya ko da motsi ba. Da ƙyar ya iya ƙarfafa kanshi ya miƙe ya fita kamar wanda ya shawu saboda yadda yake tafiya. An yi sadakar bakwai a cikin babban masallacin da ke jikin garin Lagos. Daga nan matafiya suka fara harama. Gwaggon Halima da su Gwaggo Kulsum tuni sun gama kimtsawa har ma da sauran 'yan uwansu na can Jalingo. Nasiha Baba Jauro ya zauna ya yi musu mai ratsa zuciya, hakan kuwa ba ƙaramin tasiri ya yi a gurinsu ba. Daga nan suka tattara suka ɗauki hanyar Taraba Jalingo. Sai gidan ya koma ya yi shiru, sai a yini ba ka ji ɗuriyar mutum ba. A lokacin ne kuma 'yan gidan suka fara ankara Farin ba ta gidan. Dadi ne ya fara yi wa Yadiko maganar, amma sai ta yi masa banza, babu amsa bare kallon arziki. Haka ta dinga yi masa har dai kowa ya shafa wa kanshi lafiya. A cewarsa ai sun san duk inda Farin take, to kuwa tabbas tana ƙarƙashin kulawar Yadiko. Da ma wasu da ba su sani ba. Da haka Yadiko ta kashe zancen. Cikin nazari mama take bin Barista Benja da kallo, wanda har sai da ya tsargu. Ya ɗan ɗaga idanun shi kaɗan ya dube ta. Da sauri ta kawar da kanta, a tunaninta bai ganta ba.
Mai da idanun shi ya yi ya lumshe ba tare da ya ce mata uffam ba. Ita mama ba komai ne ya sa ta kallon Benja da mamaki ba, illa yanda aka yi ya zauna har na tsawon wasu mintuna a cikin falon tare da mutanen gida. Sai ta samu kanta da ɗora masa ayar tambaya akan hakan, don yanzu gaba ɗaya ta mai da hankalinta akan duk wani motsin Benja. Komai nashi akan idanunta ne, idan ba idanunta ba to akwai na James. Tsaf ya karance ta ya kuma lura da take-takensu ita da James ɗin. Shi ne ma dalilinsa na tsirarwa kanshi zaman falon a cikin wannan ɗan tsukun. So yake ya gama nazari da fahimtar abin da mama take nufi da shi. Amma har yanzu bai ga wani abu ba, baya ga sa mai idanun da ta yi. Tashi ya yi yana duban tsadadden agogon hannun shi kafin ya ɗan dubi inda maman take. Sai ya ga gaba ɗaya hankalinta ya koma kansa. Bai nuna mata wani alamun tsarguwa ba ya kama hanyar barin falon. Cikin wannan takun nashi mai kama da takun sarakai. Yana jin yadda idanunta suke kan shi kamar za ta janyo shi ta ce kar ya fita. Sai amma hakan babu dama. Ba ta samu sharafin tsaida shin ba har ya bar falon. Sauri ta yi ta janyo wayarta ta danna kiran wayar James, jim kaɗan ya ɗaga. Ba ta tsaya sauraron wani abu daga gare shi ba ta ɗora masa da tambayar, James, a ina aka kwana? Meye matsayarmu? Har yanzu ba a samu labarin yarinyar ba? Ta fara jera masa tambayar babu ko haɗiyar yawu. Ɗan shafa sanƙon shi ya kafin ya ce, Mama, har yanzu muna kan binciken inda aka kai ta aka ɓoye. Don kuwa Dr. Hisham ya tabbatar min da cewa ɓoye ta kakarta ta yi. Haka kuma ya bani tabbacin zai nemo bayanin duk inda ta kai ta ta ɓoye. Iska ta ɗan fesar daga cikin bakinta kana ta ce, a kwana biyun da ka bani tabbacin baya zuwa gidan, hankalina ya ɗan kwanta. To amma daga baya sai na yi tunanin cewa anya kuwa Benja bai san inda take ba? Ka san halinsa da ƙwaƙwa a kan duk abin da ya sa a gaba. Ba na taɓa tunanin cewa Benja zai fasa niyyarsa. Haka kuma na fara zarginsa da sanin inda yarinyar take. Don haka ka bibiye shi ko da da sakan kar ka bari ya kuɓuce maka, duk inda za shi ya zamana cewa akwai sa idonmu a kansa. Shi kenan mama, ni ma na yi zargin haka. Don haka zan bibiye shi kamar yadda kika ce. Jinjina kai ta yi tare da kashe wayar idanunta a kan ƙofar shiga da fita ta falon. Duban Dr. Hisham ya yi bayan sun gama wayar da mama ya ce, ka ji dai abin da ta ce, don haka wannan aikin naka ne. Ka saka idanunka sosai akan duk inda Benja ya sa ƙafarsa. Ni kuma zan zama mai haska maka hanya akan abin da ya shige maka duhu. Miƙa masa hannu ya tare da cewa a tare fatan nasara. Tun da ya fara tafiya ya kula kamar akwai wanda ke bin shi a baya kasancewar yau da kanshi yake driving ɗin. Ko Adebayo baya son ya san inda za shi. Barista Benja tuni ya harbo jirgin. Ɗan murmushi ya yi da bai cika yin sa ba sai a irin wannan lokacin. Sai yanzu ya kuma yadda da maganar Yadikko. Tabbas wannan dattijuwa ba ƙaramar fasihiya ba ce. Ya faɗi hakan a ranshi tare da yin slow yana komawa gefen hanya kamar zai tsaya. Dr. Hisham da ke bayansa duk sai ya duburburce. Cikin sauri kuma ya juya kan motarsa ya canza hanya yana mai cizon yatsa. Benja ba ƙaramin shege ba ne. Wayar shi ya ɗaga ya kira James, bugu ɗaya ya ɗaga tare da cewa, Dakta, ya aka yi ka gano inda za shi? James, akwai matsala. Ka san halin Benja farin sani har ma fiye da ni. Ka san cewa zai iya gano mu cikin ƙanƙanin lokaci, don haka ba mu yi fikira ba. Da bibiyarsa da sananniyar fuska. Kamata ya yi mu sa baƙin fuska cikin lamarin nan in dai har ba so muke ta kwaɓe mana ba. James ya ce shi kenan, na gamsu da hujjojinka 100%. Don haka zan samo hayar wasu baƙin fuska su ci gaba da bibiyar shi. Ajiyar zuciya Dr. Hisham ya sauke tare da cewa yauwa, da dai hakan ya fi. Dariya James ya sheƙe da ita yana cewa kai ba a san irinku da tsoro ba. Idan kana son kuɗi dole sai ka zama jarumi. Dr. Hisham ya ce wallahi ban isa zama jarumi a gaban Barista Benja ba. Ƙarya nake. Don ko kai ɗin nan na san ba za a rasa tsoron Benja a ranka ba. To ya isa haka. James ya faɗa yana kashe wayarsa. Shegen kaya. Da ka ƙaryata mana.
Cewar dakta ya ci gaba da ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.